A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin alƙunutu. Alƙunutu dai wata addu'a ce da ake yi domin mai yiwuwa ƙila wani abu ya faru muhimmi, malamai su zauna su yi ta ta wasu lokuta haka. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, mujalladi na biyu, babi na 11, babi da yake magana akan sujjada da mihrabi da manara da kuma majalisin zikiri. A shafi na 412 yake cewa duk wanda ya ga yana alƙunutu, to lallai haƙiƙa zai zama mai yawan biyayya Allah, mai yawan zikirin Allah, kuma Allah zai taimake shi akan maƙiyansa. Kuma abinda suka tashi wajen fassara wannan mafarkin, sun yi amfani da aya da ta zo a cikin suratul Shu'ara'i, sura ta 26, aya ta 227, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa wa zakurullaha kasiran wantasaru min ba'd ma zulimu, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Suka fassara cewa lallai duk wanda ya yi mafarki cewa yana yin alƙunutu, lallai buƙatar shi za ta biya kuma Allah
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.